Sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji an haramta wa 'yar siyasar Faransa mai tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen tsayawa takarar shugabancin ƙasa tsawon shekaru 2 daga yanzu. Tawagar masu bincike daga China ta bayyana yadda ta tserar da wasu mutane daga baraguzan gine-ginen da suka rushe yayin girgizar ƙasa a Myanmar. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da Allah wadai game da kisan da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a jihar Edo, Majalisar Dattawan Najeriya ta ci alwashin samar da doka kan ƙungiyoyin tsaro da na sintiri da kuma na mafarauta a ƙasar don magance ɗaukar doka a hannu.
Mu ji daɗi kuma za mu yarda ba sai an kamo waɗanda suka aikata wannan laifi, sannan kuma an hukunta su, sannan kuma a nemi yadda za a taimaka wa iyalan da suka bari a baya.
To har ila yau a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar sun kira wani taron gaggawa kan lamarin domin ƙara matsin lambar ganin an yi wa waɗanda aka kashe a jihar Edo adalci.
Yau dai a ce a wayi gari mutum yana ihu yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum irin shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta. Wannan shi ke gwada maka cewa yayye wannan mutumin to ta wuce duk tunaninka a cikin zuciyar wannan wanda ya jefa shi cikin wannan yanayi.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. An haramta wa 'yar siyasar Faransa mai tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen tsayawa takarar shugabancin ƙasa tsawon shekaru 2 daga yanzu. Alƙalai sun ce sun samu mai tsatsauran ra'ayin da laifin almubazzaranci da kuɗaɗen ƙungiyar Tarayyar Turai, sannan sun kuma hana ta neman wani ofishin gwamnati har tsawon shekaru 5. Kotun ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari wanda aka dakatar da rabi bayan samunta da laifin amfani da kuɗaɗen alawus na Majalisar Turai wajen gudanar da ayyukan jam'iyyarta. Ms. Le Pen ta ce irin wannan hukunci daidai yake da hukuncin kawo ƙarshen siyasa.
It had always been presumed that Marine Le Pen was on course for her.
Wakilin BBC ya ce yaushe ana ayyana Marine Le Pen a matsayin wadda za ta yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Ta samu ƙuri'u da dama a bara, amma yanzu ba za ta iya takara ba. Akwai wasu membobi 20 daga jam'iyyarta ta National Rally da aka samu da laifi, kuma an yanke musu hukuncin dakatarwar shekaru 3 daga neman wani mukami. 'Yan siyasa masu ra'ayin mazan jiya da masu kishin ƙasa a Faransa sun yi Allah wadai da hukuncin da kotu ta yanke. Shugaban jam'iyyar Ms. Le Pen, Jordan Bardella, ya ce an kashe siyasa, yayin da fitaccen ɗan majalisa Eric Ciotti ya bayyana alƙalan a matsayin kuraye. Sauran 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi a Turai sun bayyana takaicinsu. Santiago Abascal na jam'iyyar Vox a Spaniya ya ce ba za a iya rufewa jama'a baki ba. Kakakin fadar mulki ta Kremlin Dmitry Peskov ya ce hukuncin ya bayyana yadda ake take tsarin dimokuraɗiyya a Turai. Tawagar masu bincike daga China ta bayyana yadda ta tsere da mutane huɗu daga baraguzan gine-ginen da suka rushe yayin girgizar ƙasa a Myanmar ranar Juma'a. Wani yaro tare da wata mai juna biyu na daga cikin waɗanda aka samu da rai a birnin Mandalay, kusa da tsakiyar inda girgizar ƙasar ta faru. Kayan agaji sun fara isa yankunan da al'amarin ya fi shafa. Kodayake lalacewar hanyoyi da jiragen ƙasa da filayen saukar jirage na haifar da tsaiko wajen isar da kayan agaji. Gwamnatin sojin Myanmar ta ayyana mako guda na alhinin waɗanda ibtila'i ya ritsa da su. Akwai yiwuwar sama da mutane 2,000 sun rasa rayukansu yayin da dubbai suka rasa mahallansu.
Babu ko shakka duk wanda ya kalli.
To kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni sun bayyana yadda sojojin Myanmar suka kai wa ƙungiyoyin 'yan tawaye hari ta ƙasa ranar Litinin a yankin da ya fi fuskantar girgizar ƙasa. Kakakin rundunar tsaron al'umma wadda ke adawa da gwamnatin soji ta ce jerin gwanon sojoji sun yi musu lugudan wuta a yankin Sagaing.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a tsagaita wuta don a samu damar raba kayan agaji. Sojojin Myanmar na fafatawa da 'yan tawaye da kuma ƙungiyoyin ƙabilu a faɗin ƙasar. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya shaidawa wakilai daga sama da ƙasashe 40 cewa ya kamata a ɗauki fataucin mutane a matsayin ayyukan ta'addanci. Ya wannan jawabi ne yayin babban taro a birnin London, inda ya ce wato kwararar 'yanci rani ba bisa ƙa'ida ba babbar barazanar tsaro ce. Sakiya ya kuma nemi ƙasashe su haɗa kai wajen musayar bayanan sirri a tsakaninsu. Taron ƙasashen wajen shine irinsa na farko da ya haɗa ƙasashen Amurka da China da ƙasashe irin su Vietnam da kuma Iraki wuri guda, a matsayin suna ƙasashen da 'yanci rani da dama ke zuwa. Kamfanin shafukan sada zumunta na daga cikin waɗanda suka halarci taron. Ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin, inda kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, an haramta wa 'yar siyasar Faransa mai tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen tsayawa takarar shugabancin ƙasa tsawon shekaru 2 daga yanzu. Alƙalai sun samu mai tsatsauran ra'ayin da laifin almubazzaranci da kuɗaɗen ƙungiyar Tarayyar Turai. Sun kuma hana ta neman wani ofishin gwamnati har tsawon shekaru 5. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kotun ta yanke wa Ms. Le Pen hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari, amma ta jingina shekaru 2 daga cikin wa'adin bayan ta same ta da laifin amfani da alawus alawus na Majalisar Tarayyar Turai wajen gudanar da ayyukan jam'iyyar ta. Haka kuma kotun ta samu wasu mambobin jam'iyyar ta na National Rally guda 20 da laifi a shari'ar. Wasu da dama dai daga cikinsu an hana musu tsayawa takara na tsawon shekara 3. Da take magana gabanin yanke hukuncin, Ms. Le Pen ta ce duk wani haramcin tsayawa zaɓe da za a yi mata zai kasance tamkar taka mata birki a duk harkokinta na siyasa. Da yake jawabi bayan yanke hukuncin, lauyan Majalisar Tarayyar Turai Patrick Maisonneuve ya ce ko shakka babu jam'iyyar ta shirya wawushe kuɗaɗen ne da gangan.
Je crois que le tribunal a dit très clairement
Ya ce na yi imanin cewa kotun ta bayyana a fili cewa ba ta da shakku game da yadda aka gudanar da tsarin wanda aka yi amfani da shi don karkatar da kuɗaɗe daga Majalisar Turai. Don haka kotun bata nuna wani shakku ba game da hukuncin da ta yanke.
En ce qui concerne la déclaration de culpabilité.
Ms. Le Pen dai ta riga ta fice daga kotun kafin ta samu labarin cewa za a dakatar da ita daga harkokin siyasa na tsawon shekaru 5. Ta kasance wadda aka fi kyautata za ta lashe zaɓen shugaban ƙasar Faransa mai zuwa wanda zai gudana a shekara ta 2027.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. To daga Faransa za mu je Najeriya. Yayin da ake ci gaba da Allah wadai kan kisan da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin Najeriya a jihar Edo, Majalisar Dattawan Ƙasar ta ci alwashin samar da doka kan ƙungiyoyin tsaro da na sintiri da kuma na mafarauta a Najeriya domin magance ɗaukar doka a hannu. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin ya bayyana haka a lokacin da gwamnan jihar Edo ya ziyarce shi a Abuja don sanar da shi halin da ake ciki a kan lamarin. Ya ce gwamnan ya tabbatar da kama mutane 14 kuma za a kawo su Abuja don fuskantar tuhuma a gaban kotu a wannan mako. Ga dai abin da ya shaidawa Khalifa Dokaji.
Na farko dai, tunda abin ya faru muke ta buga da shi a waya akan yadda me ya faru kuma ya za a yi. Bayanai dai sun fito kan yadda abubuwan suka faru wanda kowa ya sani. Muka ce to babban abu shine a wannan hali da ake ciki, abin da ya faru ya faru, amma ba a ji daɗin abin da ya faru kuma ba za a taɓa jin daɗin abin da ya faru ba. Babban abu shine a kama waɗanda suka aikata wannan laifi kuma a hukunta su a bisa tsarin doka ta ƙasar nan. Sannan kuma a nemi yadda za a taimaka wa ainihin wato iyalan da suka bari a baya. Tunda abin nan ya faru ana ta ƙoƙari kuma an kama su, kuma ana kan neman duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari.
Kamar mutum nawa ya ce maka sun iya kamawa tun bayan faruwar lamarin kawo yanzu?
Ana gaya mun an kama mutane 14, 14, kuma za a kasa nan Abuja a ci gaba da bincike. Wannan lamari dai shi shugaban ƙasa ya damu a kai, mu kullum muna wata magana a kai don muna ta ba mu ji daɗi ba kuma ba za mu yarda ba sai an kamo waɗanda suka aikata wannan laifi sannan kuma an hukunta su. To shin dai zai mun bayani ya ƙara jaddada mun halin da ake ciki, kuma ya yi alƙawarin cewar ba zai huta ba har sai an kama duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamarin.
To akwai waɗanda suke su sun samu rauni a lokacin da aka yi wannan abu, kamar su wace irin kulawa yake cewa ake ba su?
Eh to, gaskiyar magana mun fi magana akan waɗanda suka yi raunin, kuma dai ya ce mu duk abin da ake ciki ya ɗau wato gabaran yin duk abin da ya dace, wanda na tabbata su ɗin ma suna cikin waɗanda yake kula da su. Na ƙara jaddada masa cewar an san waɗanda suka riga suka rasu ba za a yarda da su ba, amma babban abu shine ya zama na kanta an kama waɗanda suka aikata wannan laifi kuma an hukunta su domin ya zama izina ga wasu irin masu wannan halin, sannan kuma a ganyen da za a bi a taimakawa iyalan waɗanda wannan abin ya shafa. Kafin ma magana akai, shi ma already ya riga ya magana akai.
To kamar yanzu kai daga ɓangaren ku na majalisar dattawa, kamar wane mataki kuke shirin ɗauka a kai na ganin cewa an samar da tsari na yadda za a kare afkuwar irin wannan gaba, da kuma yadda zai zama na cewa walau su daga ɓangaren 'yan bijilanti ɗin da kuma mafarauta an samar da tsari da za a ringa tafi da shi bisa tsarin doka?
Na yi la'anci waɗannan mutane, na la'ance su abin da suka yi, ko na la'ance irin wannan hali nasu. Dan dai ma kawai yanzu ma ana hutun sallah ne, da ba hutu da tuni mun kawo wannan da asa da aka yi majalisa kuma an tattauna aka kuma ɗau matakin da ya dace a kan tsarin majalisa. To amma muna koma shine abin da mu fara tattauna akai, a kawo yanayi ta yadda ba zai sake faruwa ba, ta yadda duk abin da ya shafi haka majalantai ɗin nan ya zama na samu tsari tsayayye wanda zai kula da ayyukan da suke yi, wanda zai kuma dinga duba abin da ake yi, wanda kuma hatta kansu mafarauta wannan abu ya zama izina, ya zama abin da za mu tsaya mu ga kan cewar irin wani abu mai sake faruwa a ƙasar nan ba, insha Allah.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. To har ila yau game da batun kisan mafarauta a jihar Edan. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya ta ce ta kira wani taron gaggawa a kan lamarin domin ƙara matsin lamba a yi wa waɗanda aka kashe adalci. Kwamar Jamilu Aliyu Ciranci shine shugaban wannan gamayyar, ga kuma abin da ya shaidawa Imam Saleh.
Babu ko shakka duk wanda ya kalli irin bidiyon da ke yawo a social media kan abin da ya faru a jihar Edo, abin tashin hankali ne, abin ban haushi ne, sannan kuma abin ne wanda ke gaya maka cewa lallai ƙasar nan ƙiyayya da ta shiga tsakanin mutumin kudu da mutumin arewa to ta wuce duk tunanin ɗan adam. Wannan shi ke gwada maka cewa wato ƙasar nan ma matsalar ta gabaki ɗaya ba ta shagabanni ba ce, gabaki ɗaya ta alaƙa ga 'yan ƙasa. Yau dai a ce a wayi gari mutum yana ihu yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum irin shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kuma wannan shi ke gwada maka cewa lallai ƙiyayya wannan mutumin to ta wuce duk tunaninka a cikin zuciyar wannan wanda ya jefa shi cikin wannan yanayi. Wato akwai abin ban mamaki a ce a irin wannan erar da muke yanzu a ce har akwai mutumin da zai iya ɗaukan mutum ya je ya jefa shi a cikin wuta. Wannan su ba hukuma ba ne, wannan su ba gwamnati ba ce, ko babu wata doka a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da ya gwada cewa duk irin laifin da mutum ya aikata a mai irin wannan hukuncin.
Akwai wani yunƙuri da kuka fara yi kila na ganin cewa kun tsaya tsayin daka an bi wa mutanen da suka rasa rayukan nan nasu haƙƙinsu an kuma yi hukunci don ganin hakan bata sake faruwa ba?
Yanzu haka dole muka riga muka sa yau Litinin muka kace ma al'umma hutun sallar su, su taho mu zo mu tattauna Abuja. In ta kama mu tashi za mu tashi mu tai har jihar Edo domin mu je mu gana da gwamnatin jihar Edo, mu gana da mutanenmu da ke jihar Edo, mu gana da duk wani mahukunta da ke da da jami'an tsaro domin mu tabbatar da cewa an biya mutanen kadin haƙƙinsu. Kuma wannan kadin haƙƙin da za a biya al'umma shine zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan.
Tuna fara jan hankalin mutane su guji ɗaukar doka a hannu don gudun ƙila ramako ko kuma wani abu da kaji ya zo, musamman ma a arewacin Najeriya saboda yadda mutane suka tanzira. Wani kira za ku yi na ganin cewa mutane sun kwantar da hankalinsu cewa za a ɗauki mataki?
Wannan ɗaya daga cikin wato abubuwan da muka ɗauka shine kowane state coordinator ɗinmu sai da muka bashi director ɗin cewa ya je ya zauna da ƙungiyoyi na fararen hula da ke da kwai a jiha tai a jiya, ya tabbatar da cewa sun zana kuma sun tabbatar masa da cewa CNG tana cikin sabgan nan 100% kuma za mu jagoranci mu tabbatar da cewa an yi ma mutanen nan adalci. Kuma ina tabbatar maka ba za mu taɓa barin shi ya wuce ba. Wannan sai inda ƙarfin mu ya ƙare wajen kare mutunci da kima da daraja da na al'umma arewacin Najeriya.
To yanzu me kuke buƙatar a yi musamman ma ga dangin su waɗannan mutane da suka rasa rayukansu?
To abu na farko shine dole gwamnati ta biya diyya, kuma cikakke diyya ga duk mutumin da ya rasa ran shi a wannan al'amarin. Na biyu dole gwamnatin jihar Edo.
Wace gwamnatin kenan? Gwamnatin jihar Edo koko?
Saboda ita wannan sakacin gwamnatin jihar Edo ne ta bar irin wannan al'amarin ya faru. Saboda duk bidiyon ɗin da ke faruwa, mutanen nan sun tabbatar da cewa an yi kiran jami'an tsaro, amma jami'an tsaron nan ba su iso da wuri sadda ya kamata su yi ba. Kuma wannan mutanen yan bijilante ne suka tare su. Waɗannan yan bijilanten haƙƙin su ne su tabbatar da cewa da suka kama mutanen nan ba su haɗa su da mutanen gari ba, su ɗauke su su je su kai ma gwamnati, su je su kai ma jami'an tsaro su cewa waɗannan mutanen muna zargin su kan abu kaza, kan abu kaza, kan abu kaza. Ba al'umma gari haka nan kawai siddar ragadan ba, ba wani dalili su je su yi wannan rashin imani da wannan ƙauyanci da wannan jahilci. Ka je mutum da ran shi ɗan adam ka ɗauke shi ka je haki cikin wuta. Wannan shi ke gwada maka cewa lallai ƙasar nan sai al'umma sun sake tunani ma cewa shin su wane ne. Sai an koma an wayar ma da kan al'umma su gane cewa duk mutum mutum ne, ko daga wani irin yanki ya fito, ko mene ne kabilar shi, ko mene ne addinin shi. Akwai abu guda ɗaya da ya haɗa ma matsayin mu na mutane, shine na 'yan adam. Dukkan mu akwai 'yan adamtaka.
Kwamarar Jamilu Aliyu Ciranci, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya, a tattaunawarsu da Imam Sale. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu je ƙasar Ghana. Wani ɗan dambe ɗan asalin Najeriya, Gabriel Oluwasegun Olanrewaju, ya mutu bayan da ya yanke jiki a ƙasa a gasar damben ajin masu matsakaitan nauyi a Ghana. Oluwasegun tsohon zakaran dambe ne na Afirka ta Yamma. Ya fita daga hayyacinsa a zagaye na uku a fafatawar da ya yi da ɗan damben ƙasar Ghana a gasar damben Ghana da aka gudanar a filin dambe na Bukom. Ga wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
Hukumar wasannin damben ta Ghana ta tabbatar da mutuwarsa, inda ta bayyana cewa bayan an ba shi agajin gaggawa, an garzaya da shi a asibitin koyarwa na Kolbo da ke a birnin Accra, inda aka tabbatar da mutuwarsa bayan mintuna 30 da isarsa. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar damben ƙasar Ghana ta bayyana baƙin cikinta game da rashin Oluwasegun, inda ta kira shi jarumin namiji. Da lamarin ya faru ya ɗauki 'yan daƙiƙu ƙalilan yayin da jami'an da ke bashi kulawa da magoya bayan sa filin damben na Boko suka sha jin jikinsu cewa wani bakon abu mara daɗi na faruwa da marigayi Olarewaju. Olarewaju ya yi wa abokin karawarsa naushi guda biyu kafin Mbanugu ya mayar da martani da hannun dama ga ɗan Najeriya. Ɗan damben na Najeriya ya yi layi a jikin ragar zayuwar ta baya-baya. Kana ya yanke jiki ya faɗi, wani abu da magoya bayansa suka ce ba Olarewaju da suka sani ba ne. Dan wasan na Najeriya ya faɗi a gefensa yayin da alƙalin wasa ya fara ƙidayar kwanjin ɗan damben. Bayan wasu 'yan mintuna sai ya juya da kansa ƙasa. Maƙogoronsa ya kwanta kan ɗaya daga cikin igiyoyin da ake kewaye da filin wasan damben. Tawagarsa ta garzaya cikin filin gasar suka cire garkuwar danko da ake makalawa akan haƙora, sannan suka yi yunƙurin farfaɗo da shi, amma sai ci gaba da yin haki. Wata babbar jaridar da ake bugawa a Najeriya ta rawaito sakatare janar na hukumar kula da damben boxing ta ƙasar, Remi Aboderin, na cewa hukumar damben ta baiwa Olarewaju damar yin fafatawar a ranar Juma'a, amma aka soke. A cewar Aboderin, marigayin ɗan damben ya yanke shawarar yin faɗan washe gari domin ya samu kuɗi domin ya biya bashin da ke kansa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To za mu wato har yanzu muna Najeriya, inda mahaifin mahardacin Alkur'anin nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Katsina tare da mahaifinsa ya bayyana wa BBC yadda zamansu ya kasance a hannun masu garkuwa da mutane, shi da 'ya'yansa shida. Kimanin makonni 2 da suka wuce ne dai aka sace Alarama Abdulsalam Rabi'u Faskari, wanda ya zama gwarzon gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da aka yi a jihar Kebbi, tare da mahaifinsa da 'yan uwansa, bayan gwamnan jihar ya karrama shi. Malam Rabi'u Zakariya Faskari shine mahaifin nasa da aka sace su tare a yankin na Faskari. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Umar Mika'il dangane da yadda zamansu ya kasance a can da kuma yadda suka kuɓuta.
Lokacin da muke wurin su a ɗaki muke rufe, akan fitar da mu wani lokaci rana guda, a fitar da musu guda, mu biya bukatun mu, mu fitsari, mu dawo. Wani lokaci muka samu abinci ba ruwa, wani lokaci muka samu ruwa ba abinci. Ni ɗaya ne da 'ya'yana guda bakwai. Cikin 'ya'yana na guda bakwai ba wanda zan cewa ya yi ya yi, ba wanda zan cewa bari ya ki bari.
To haka dai muka zo na a irin wannan rayuwar, mun je mun yi jinga da su ta abin da za a ba su, ba su yadda da abin da za a ba su ba. Da muka je ƙarshe dai, magana da muka yi da su ta ƙarshe ita ce, ta ce mana mutanen ku na can gida sun taya za su ba da 1,100,500. Yanzu ba za mu yadda da wannan ba, sai dai ku san yadda za ku. Muka ce to mun ƙara 500. Suka ce sun yarda, amma dai mu je mu saurare su. Ran Talata muka yi magana, Talata, Laraba, Alhamis, duk ba wanda ya zo, ba mu ga kowa ba. Har sai ranar Juma'a muna ta addu'a a cikin ɗaki, muna ta yi Allah Ubangiji ya sa ran Juma'a gari na wayewa aka ce mana mu hito mu tafi. Muka fito muka taho, sai su annan sojojin nashi shi wato barayin su suka ɗauko mu, sojojin shi wannan suka ɗauko mu daga can inda muke dajin mun haye, ba suka kawo mu wani gari ake cewa unguwar Tsamiya. Mun yi awa 4 muna tafiya cikin daji, cikin ƙungurmin daji.
Wannan duka a cikin jihar Katsina ne kenan ko kuwa?
Cikin a'a, jihar Zamfara ne.
To.
Tunda ai abin ba cikin jihar Zamfara ya faru ba.
Eh, a ina ne?
Ya faru ne a nan Yankara, jihar Katsina. Sai shi wancan ɓarawon ya zo ya ƙwace mu daga hannun waɗannan waɗanda suka kama mu, ya je da mu can saboda ya fi su ƙarfi.
Ma'ana ya ƙwace da ƙarfin tsiya ko dai suka yarjejeniya?
Da ƙarfin tsiya, sai dai ba su kashi ba, sai dai sa aka yi musu bola da kwata-kwata, sannan ya tafi da mu. Mun yi awa 3 cikin dare muna tafiya, ba mu san inda muka nufa ba. Wani bai kashe fitila suke yi. Su biyar, babur biyar ne suka ɗauke mu, mu bakwai. Wallahi malam, gudun da suke ya ɓaci ba hankali cikin dare. To da aka yi haka nan, aka kawo mu nan unguwar Tsamiya aka aje mu, sai aka ce to ku nemi masu babura su kai ku gida Faskari. To mai babur ɗin da ya ɗauko mu shi ke ba mu labarin cewa ai yau da daddare an kashe Yalo, shi wannan mai wannan dabar.
Wanda ya ƙwace kuɗin?
Wanda ya ƙwace mu, eh. Ashe shi yasa su wannan yaran nashi Allah ya kwato mu da addu'o'in al'umma da al'umma da addu'o'in 'yan Najeriya da waɗanda ba 'yan Najeriya ba, dan wannan abin ya yi yawa wallahi tallahi mala. Allah ya sa wannan suka ɗauko mu suka kawo mu gida daidai ƙarfe 11 ana shirin tafiya masallaci.
Wannan kamar nawa ga azumi kenan wannan rana da kuka kuɓuta?
28 ga watan azumi.
Na gane.
Allah ya mana wannan mafita kuma muka fito lahiya lau, babu wani yaron da ya taho ba lahiya ko wani, sai dai ɗaya da ya ɗan ji rauni a gwiwa.
To malam, na ji kana bayanin cewa kamar 'ya'yanka gaba ɗaya bakwai ɗin ko kuma shida ɗin duka 'ya'yanka ne ko kuwa?
Duka 'ya'yana ne. Ka san abin da aka yi, akwai ɗaya ɗana wanda aka yi musabaka karatun Alƙur'ani da shi a Kebbi. Sai na ɗaya, ya yi na ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. To da aka yi na ɗaya can sai aka ba shi mota. To aka zo sai aka wuce da ita Katsina. To nan gwamna ya ce to a zo a karrama shi yaron a ba shi mota. Saboda haka na ebi yaran na sauran har da shi ciki muka tafi. To mun je ne wurin dawowa ne mun an so motar mun taho. Wurin dawowa ne wannan ibtila'in ya same mu da ni da su annan yaran nawa har da shi wannan ɗan takarar. Lokacin da nake musu ‘ya'yana ne sai ai ta mamaki, ya za ka yi haka kwashi ‘ya'yanka gaba ɗaya ka ce? Nace to ai su kaɗai zan kwasa.
Su 'yan bindigan ne suke tambaya?
Eh, waya za a bi in ce da ‘ya'yana ne. To ‘ya'yana, to sai in ce ‘ya'yanka ne. Haka zan ce ‘ya'yanka ba ne ba. To ka ji wannan dalilin ne yasa wannan al'amari ya auku a haka.
To malam, ganin wannan lamari ya faru har da cikin azumi, ban sani ba yaya rayuwarku ta kasance misali game da azumin, kun samu kun yi azumin kuwa ko kuwa?
Ba da ma mutum ya azumi tunda ba abinci sai an ga dama a baka, sai an ga dama a baka ruwa ka sha, kuma abincin da za a baka ko wurin ba ma a sahur, tunda su ba su ba da sahur din ko da buɗe bakin. Sai sun ga dama da kamar ƙarfe 10 na rana su kawo maka abinci ka ci. In baka ci wannan abincin ba, babu wannan wanda zai kawo maka. Kuma banda wannan, tana yiwa su baka abincin ƙarfe 10 da rana, su baka abinci da la'asar ƙarfe 4, kuma daga nan ba su ƙara baka wani abincin sai gobe. Kaga ba da za a mutum gudanar da azumi.
Haka ne. To malam, su ya kuka gansu suna yin azumin su ko kuwa?
To wasu suna cewa suna yi, amma dai ba na gaskiya ba. Tunda akwai wani wanda yake mana shi wallahi yanzu ya kai shekaru 28, amma bana azumin shi 5, lokacin daidai ana azumi 17. Nace to baka lafiya ne? Yace a lafiya ce lau, wallahi shi dai bai ba.
Aiki tambaya ta wasu azumin da bai yi ba sai ya rama? Nace eh, sai ka rama shi kuma sai ka yi kafara. Ka je da muka da shi.
To malam, misali yanzu bayan da suka fahimci ko su wane ne ku, ban sani ba ko hakan ya sa sun tausaya muku ko kuma wani abu a matsayinku na makaranta Alƙur'ani.
Lokacin da muke magana da shi don ya sassabta mana, ya ce mana za a ba da kuɗi, sai an ba da kuɗi miliyan 50 da babur 10. Har wani yaro daga cikin yara na yake cewa ai ko duk dangin mu aka tattara gaba ɗaya ba mu da wannan miliyan 50 da babur 10. Amma muna so ka sassauta mana dan littafin Allah, wanda shi wannan littafi shi ne sanadin muka taho nan. Sai ya fara cewa da shi ne ya kama mu da hannun shi, ba an so mu yi wurin waɗansu ba, da sai ya sake mu, saboda shi tsoron malamai yake ji. Na ce to ai yanzu hannunka muke, ka sake mu mana mu tsaye, tunda ai ka fi ƙarfin wa'ancan, ka ƙwace mu a hannunsu. Sai ce to in je sai ya zo. To bai zo ba sai Allah ya yi halin shi muka fita.
To malam, yanzu ganin cewa kun je, musamman kai wanda kana ɗaya daga cikin jagororin al'umma, ganin cewa ka je ka ga yadda 'yan bindigan nan ke gudanar da harkokinsu da sauransu, ban sani ba ya ka fahimci irin girman matsalar da kuma in za ka ba da shawara misali ta yaya za a kawo ta.
Gaskiya wannan matsala ba karama ba ce ba. Su dai waɗannan mutanen ba su jin tsoron gwamnati yanzu ko kaɗan. Saboda su ba a kai masu hari. Sai dai su in sun kawo a kare, ko kariyar ba gwamnati ke yin mafi yawanta ba, sai an haɗa da 'yan sa kai da 'yan banga da sauransu. To duk wanda ka sani ka ce kana gaba da mutum sai ya kawo maka hari, sai ya kawo maka hari sannan ka ƙoƙarin kare kanka, kuma baka da makami kamar nashi, kai kuma ba kama da tunanin wata rana za ka kai mashi hari, to ba da za a yi galaba kan shi. Ka ji da al'amarin yake.
Misali lokacin da kuna tare da su wani abu makamancin haka ya faru, kamar an kawo hari haka ko wani abu?
Su ba a kai musu hari, sai dai su kai, ba wanda ke kai musu hari, ko talakawa ko kuma gwamnati, ba wanda ke kai musu hari. Harin da ake kai musu na jirgi ne, jirgi ko kaga ba ya tantance komai tun da su a ƙasa suke. Kuma sai a yi wata ɗaya ko biyu ko uku ma ba a kai musu harin ba.
Malam, ku kamar kwana nawa kuka yi a hannunsu idan za ku iya lissafawa?
Kwana 18 muka yi a hannunsu. Ba wanka ba wanki, rigar nan da ke jikinka ita ke nan gare ka.
A duka tsawon kwanakin gaba ɗaya?
Eh, duka tsawon kwanakin ba wanka ba wanki sai ba Allah. A tun da kai alwala da ruwan sai ka rasa na sha.
Bayan Allah ya sa kun kuɓuta ɗin, ban sani ba ko kun haɗu da jami'an tsaro haka ko wasu jami'an gwamnati?
Ni ban haɗu da jami'an tsaro ko jami'an ba, ban yi magana da kowa ba, ba wanda ya zo ko ya je cikin su.
Saboda haka kana iya cewa kamar ya ɓangaren ku da iyalai da 'yan uwa ne kuka yi ƙoƙarin kuɓutar da ku?
Allah dai ne ya kuɓutar da mu da addu'o'inku, saboda ba wani wanda ya kawo wani abu ya ba da. Haka nan Ubangiji Allah ya sa ran nan aka wayi gari an kashe shi, to wannan kisan nashi shi yasa suka firgita, suka ɗauko mu suka rabo da mu daga can suka kawo mu gidajen mu. Amma dai cikin su ne bandit ɗin suka kawo mu gida, amma ba mu san ɓangaren su ne ko ɓangaren abokan gaba su ne can wa'anda suka kisan. Ba mu san ko su waye ba.
To malam, daga ƙarshe zan so in ji shawarar da zaka iya bayarwa misali tunda ka ga abin misali da idonka da sauransu, misali ta wace hanya kake ganin ya kamata a bi wurin daƙile wannan matsala?
Yanzu da farko an ba su sun yi ƙarfi, ƙarfin da kuma karya suna da wuya. In an ce sulhu za a yi da su, sulhun da ake yi da su ba a an san makamansu sai a bar su da su. In aka sani ba a an shi makami ba, kamar ba a yi ba. In In aka ce za a yaƙi da su, to kuma yanzu ba kayan da za a yaƙe su, saboda nasu sun fi na wannan mutanen yawa. Sun yi ƙarfi ƙwarai a cikin dajin nan.
Malam Rabi'u Zakariya Faskari, shugaban majalisar malamai ta Jibwis a ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina ta Najeriya. Kuma da haka shirin ya kammala a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya shirya shirin, sai Lawal Suleiman da ya sada mu da ku, Zulaiha Abubakar ke cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya daga sashen Hausa na BBC.